Shi yasa da yawa mutanen mu ba su godiya ma Allah. Wannan kujera da kake gani a cewa ne shugaban kasa ne ko gwamna ne, ita kujerar yana zaune da a kanta ne bisa alfarmar Allah. Inda Allah zai jaye hankalinsa a ce ya tabu, za a bar shi akan kujerar?
Amin.
Inda za a ce ya haukace, za a bar shi akan kujera? Yanzu kuma sai maganin neman magani. Haka ne ko? Ashe Allah da ya bar shi da ji da gani, ya bar shi da hankalinsa, duk wadda suka taimaka mishi akan neman kujeran, akwai wadda ya taimake shi kamar Allah?
Babu.
Ya kamata a wajen neman kujeran ya saba ma Allah? Bai kamata ba.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shine ya fito da ku daga cikin mahaifanku, la ta'lamuna shay'a. Allah ce ba ku san komai ba.
Allahu akbar.
Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, ya sanya muku hankali, la'allakum tashkurun. Allah ce don ku yi godiya ma Allah. Duk ni'imar da kaga dan adam na da ita ta ɗoru ne akan waɗannan ababa uku: Jin da yake yi, ganin da yake yi, hankali da yake da shi.
Gaskiya ne.
Wataƙil inda makaho ne, da ba zai shiga takara ba. Wataƙil inda kurma ne, da ba zai shiga takara ba. Kuma ko da an samu ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ce kurame su shiga takaran, makafi su shiga takaran, amma dai in bayi da hankali ai ba zai shiga takaran. Duk wadda ka je ce shi mace iri kaza yake so, don yana ji ne ko yana gani ko yana da hankali. In ba waɗannan, bai isa ya zaɓi mace ba.
Gaskiya ne.
Waɗannan kuma akwai kamfanin da ake ba da su? Allah ke ba da su. Uwa haka kawai take ganin ɗanta, shi ma yana kallonta, ita ma tana kallonsa. Haka za ta kira ɗanta ya amsa. Wajen ji da ɗanta yake ji ba ta da dabara, hankalinsa ba ta da hannu a ciki. Allah ya ce to duk ni na baku. To duk wata ni'ima da Allah ya ba ma bawa, ko bawa yake takama yana da abu kaza, ya ginu ne akan wannan. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Wato fa mutum in ba ya kai matuƙa wajen zama butulu ba, bai kamata yi watsi da addini ba.
Gaskiya ne.
Bai kamata yi domin watsi da addini watsi da Allah ne. Watsi da addini watsi da Allah ne. Mutum in ba ya kai butulu na ƙarshe ba, ai bai kamata ya rabu da Allah ba. Me Allah bai maka? Me Allah bai maka? Allahu khaliqu kulli shay. Allah shine mahaliccin komai da komai. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma shine wakili akan komai da komai. Idan direba ya tashi bayan yayi lodi, idan aka ce Allah ya kiyaye, shi kenan komai yayi. Allah ya isa ya kiyaye ko bai isa ba? Ya isa. Idan mutum ya yi noma, ya shuke gonarsa, aka yi addu'a Allah ya sa albarka, ya yi ko bai ba?
Yayi.
Duk abin da ka ɗaga rayuwa, in ka shigar da Allah cikin abun, kowa ko da kowa bai sa hannu ba, Allah ya wadata. Allah ya wadata. Lahu maqalidu samawati wal ardi. Mabudai.
له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Lahu maqalidu samawati wal ardi, mabudai na taskokin sammai da kasai duka na gare shi shi kaɗansa. Duk abin da ake so a buɗe, Allah ya ce kiɗin yana waje ɗan.
Allahu akbar.
Ba wanda ya isa ya buɗe in ba Allah ne ya buɗe ba. In Allah ya rufe, ba wanda ya isa ya buɗe. In ya buɗe, ba wanda ya isa ya rufe, domin key ɗin yana hannunsa. Wato addini da daɗi, riƙe Allah abun da daɗi. In ka riƙe shi, to shine mai komai. Lahu makalidu samawati wal ardi, mabuɗai na taskokin sammai da kasai. Allah ya ce na ga Allah shi kadai. Lafiya ne, yana wajensa. Arziki ne, yana wajensa. Komai taskar abin. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu.
إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Allah ya ce wa in min shay'in, ai wa ma min shay'in illa indana khaza'inuhu. Allah ya ce ba wani abu, ko menene wannan abun, ko meye wannan abun, illa indana khaza'inuhu, face taskar abun tana wajen mu. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Allah ya ce ba mu sassaukar da shi mabayi sai gwargwado sananne, wanda shine maslaha mabayi. Allah ya ce taskar komi, roba roba, Allah ce duk taskar na wajen mu. Manyan jibajiban nan, Allah ce taskar na wajen mu. Kuɗi, Allah ce taskar na wajen mu. Komai. Wa in min shay'in, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu. Duk abin da kake nema, Allah ce taskar na gunmu. Anan kuma ya ce mabuɗan na hannunmu. Akwai da sai buɗe maka? Shi ma ba zai iya buɗe wa kansa. Wato ka dubi yadda Allah yake banci komai gare shi, yake banci komai gare shi. Wani a shimfiɗa mishi arziki, wani arzikinsa inda za a ce kashe arzikin, kashe kuɗinka ko a kashe ka, shi ma bai san me ya zai iya kashe kuɗin ba. Shi yasa wanda Allah ya mishi baiwa na arziki, na dukiya, ya samu dama. Allah ya samu dama, irin damar da ba kowa yake samunta. Idan ka duba in al'amarin addini ne, duk inda Allah ya zo magana hidima wa addini, da dukiya yake farawa kafin wa kai. Jama'a, mun fahimta? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim?
أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim? Allah ya ce bana nuna muku wata kasuwanci ba wadda in kun riƙe ta za ta tseratas da ku daga azaba mai raɗaɗi? Kamar bayi sun ce Allah nuna mana. Ya ce tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah. Tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa tujahiduna fi sabilillahi, ku yi jihadi, ku tashi ku yi aiki don ci gaban addini. Sai ce bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyarku, sai ce da kanku. Ita dukiya in tana nan, ko baka je aikin ba zai yiwu. Amma akwai aikin da ko kana nan ba zai yiwu ba in ba dukiya.